Jama'a, assalamu alaikum. Sunana DSP Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar Kano. Biyo bayan umarnin kwamishinan 'yan sandan jihar Kano CP Sama'ila Shu'aibu Dikko FSI na faɗa da sintiri da kuma aiki kafaɗa da kafaɗa tare da al'umma, Ubangiji Allah maɗaukakin sarki ya bamu nasara. 'Yan sandanmu na Operation Puff Adder, wato kankace kwabo, a ƙarƙashin jagorancin OC Antidaba SP Bashir Musa Gwadabe, mun samu nasarar gano waɗannan kayayyaki. To, waɗannan kayayyaki da kuke gani gaba ɗayan su kayayyaki ne ga su na kamfaninnika daban-daban, wasu kayayyaki da ake amfani da su wato na abinci, wasu kuma kayayyaki na mota, wanda gaba ɗayan su waɗannan ba masu kyau bane. To, mun samu nasara a bayanan da muka samu akan cewa akwai wani yana nan a cikin gidansa yana kwaikwayo, yana yin waɗannan kayayyaki marasa kyau, kuma yana fitar da su yana sayar da su. Kayayyakin sun haɗa kamar ga madara Peak nan, wato ga abubuwa dai daban-daban, har da gashi nan wato mai na mota na Total, ga su nan na Mobil da duka sauransu, wanda a cikin gidansa yake ɗaukowa abubuwa da dama wato yake haɗa su. Wato ga baƙin mai ma wanda yake haɗawa duk duran nan, shi ma a cike yake da wannan baƙin mai. Abin bai tsaya nan ba, har man shafa ma kala-kala gashi nan duk da kansa yake haɗa su. Ga robobi nan wanda yake nemo su, robobin da wato na mai wanda suka ƙare sai a fito da su a canja musu stika. To amma fa an ce wai waƙa a bakin mai ita tafi daɗi. Tashi tsaye. To kallo ni nan, me sunanka? Na ce me sunanka?
Sunana Mr. Nonso.
Mr.
Nonso.
Shekarunka nawa?
Shekara na 48.
A ina kake da zama?
Ina cikin Sabon Gari.
To wannan kayan ga sunan gaba ɗaya kala-kala, ga sunan duka da muka kwaso su gaba ɗaya, wannan kayan nawaye?
Nawa ne.
Na?
Nawa ne.
To ba mu labari, me kake yi?
Haɗa su nake.
Na?
Haɗa nake yi.
Da me da me kake harhaɗa? Nuna mana abubuwan da kake harhaɗawa.
Da chemical wanda ana haɗa su.
Na?
Chemical wanda ana haɗa su da shi.
Kamar me da me? Nuna mana abubuwan da kake haɗawa.
Wannan na baking powder ɗin ne.
Baking powder?
Eh, na nihin chemical wanda ana haɗa da shi nake haɗa saboda na iya aikinsa.
Sai me kuma?
Wannan na wet leaves ɗin nan, wannan just sticker ɗin nan.
Eh.
Wannan ai man shafawa na baki saboda lokacin sanyi.
Eh.
Shi na cikin wannan drop ɗin nan.
Ok, to waɗancan ga kuma waɗancan ga su can robobin can.
Wancan bakin mai nan.
Bakin mai ne?
Eh, bakin mai shine wanda muke ɗurawa.
Wanda kake ɗurawa?
Eh.
Wa yake haɗa bakin man?
Ni ne mai haɗa bakin mai.
To kana aiki a waɗannan kamfaninnikan da muka gani ne?
Ban aiki da hannu, kawai dai na san iyansa.
Na?
Na san iyansa, mai gida na da wanda yake nan gari da shi nake aikin na, ma yanzu baya garin nan, shi yasa ni kuma na fara nawa.
Ka fara?
Eh.
Da na wannan kamfani da na wannan kamfani kake haɗawa?
Da na Total da na Mobil da na Oando.
Duka gaba ɗaya?
Eh.
Sannan wannan man shafa shi ma da muka ga gashi.
Wannan cocoa butter ne.
Eh, cocoa butter.
Na iya haɗa cocoa butter, amma da ba da wannan sunan nake son dinga saboda na iya haɗa shi. Ina so kuma Allah ya taimake ni buɗe nawa.
To wannan kuma ga abun madara can, sticker na Peak madara duk gashi. Ka gan shi ko? Wannan shi ma duka gashi a gidanka aka samu tare da komai da kake haɗa shi. Shi kuma ya abun yake?
Wannan Peak milk yana da buhunsa wanda yake suwa na kamfani. In ya zo na kamfani, kan ja sai na kamfani kuma ana sa cikin wannan leda na kamfani. Akwai original na kamfani wanda ana samu.
To yanzu ba mu labari, wannan abin da kake gani ya kake ganin sa, daidai ne ko ba daidai ba ne?
Ba daidai ba ne. Kawai dai neman abinci muke, yallaɓai.
Saboda me zama ba daidai ba?
Eh. Amma da duk kayan aiki wanda ana sai a cikin kasuwa ana sai da shi kuma a hannun masu diloli ne. Akwai buhun madara na wanda ana aunawa, wanda ana sa saboda masu provision na cikin kasuwa. Mutum ba zai ɗauka abin da bai ci zai ba wani.
To wancan bakin man da kake harhaɗa kake sayarwa?
Bakin mai kuma in an siya bakin mai ɗin akwai abubuwan da wanda ana saka a ciki a gyara, kamar treatment. Ana siya treatment.
To duka wannan abin da kake daidai ne haka?
Ba daidai ba na.
Ka ɗauki shekara nawa kana harhaɗa wannan abubuwa a gidanka? Na?
Wajen shekara 3.
To alhamdulillah, kamar yadda kuka gani wannan mutum dai Allah ya bamu nasarar kama shi. Duka ayyakin nan da kuke gani ba fa masu kyau bane. Ga shi nan bakin mai na injin mota masu tsada sai ya je ya haɗa a gidansa ya siyar. Ga hadda madara ma, wato madara Peak, ya so sticker ta da abubuwa da dama, gashi ga chemicals ɗin da yake amfani da su wajen haɗawa da dai sauransu, wanda yanzu haka za a ci gaba da gudanar da bincike ba kansa ma har sauran irinsu wanda suke illata mutane da waɗannan kayayyaki mara kyau, wanda kuma da zarar mun kammala bincike, ko shakka babu kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano CP Sama'ila Shu'aibu Dikko FSI, wanda al'ummar wannan jiha suka yi masa lakabi da nagari na kowa, ya ba da umarnin a faɗaɗa bincike, kuma da zarar an kammala a gurfanar da shi a gaban kotu na wannan illata mutane da yake. To wani abu da kake yi, shin akwai wani nadama, akwai wani regret da kai akan wani abun da kake yi?
A dai dama yana son bari shi.
Inda Allah ya taimake ni, amma tun da ya zo haka na ba wannan shi kenan na bar shi.
Yaushe kake so ka bar shi?
Hakan nan da nake nan na bar shi.
To amma me yasa da baka bar shi ba sai da aka kama ka yanzu?
Akwai yunwa, neman abincin muke yanzu.
To Allah ya kare mu.